Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Juyin mulkin Nijar ya sa ana fama da ƙarancin shanu, tumaki da sauran kayayyaki bayan rufe iyakoki. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Waro da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Ana kokawa bayan da ake samun ƙarancin shanu, tumaki da sauran kayayyakin amfanin yau da kullum bayan rufe iyakoki. Hakan ya biyo bayan rufe iyakokin Nijar da Najeriya da hukumomi suka yi a kwanakin baya. Al'umma na fama da tafka asara bayan rufe iyakokin biyu da aka yi na ƙasashen guda biyu tun a kwanakin baya. An samu ƙarancin shigowar abubuwa da suka da shanu, raƙuma da tumaki, dabino da sauransu bayan rufe iyakokin jamhuriyar Nijar da aka yi. Hakan ya biyo bayan hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Muhammad Bazoum da sojoji suka yi a watan Yulin da ya gabata. An yi ittifaƙin cewa mafi yawan dabbobin da ake yankawa a sassan Najeriya daban-daban suna zuwa ne daga jamhuriyar Nijar. Wani rahoto da jaridar Daily Trust ta haɗa a jihohin Najeriya da ke kan iyakokin Najeriya da Nijar ya nuna yadda 'yan Najeriya ke kokawa kan ƙarancin shigowa da kayayyaki daga Nijar. 'Yan kasuwar shanu da dabbobi da ke kasuwanci a jihohin Borno, Jigawa da Katsina sun bayyana cewa adadin dabbobin da suke samu a yanzu ya ragu da akalla kaso 50 ko fiye ma da haka. Wani mai suna Malam Ali Buba, mai sana'ar siyar da naman shanu da aka yi hira da shi a wata mayankar dabbobi da ke Maiduguri, ya bayyana cewa a baya sukan yanka shanu akalla 200, amma yanzu da ƙyar suke iya yanka 50. Ya ƙara da cewa shanun da suke siya akan naira 250,000 duk guda ɗaya yanzu ya koma 300,000 zuwa 350 ma, wanda hakan ya janyo tsadar naman da suke siyarwa. Da dama daga 'yan kasuwa suna kokawa kan kayayyakin su na miliyoyin naira da suka makale kan iyakokin Najeriya da Nijar. Da aka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna wani subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.